Amma ba laifi yanzu ya zama na cewa mun ɗan yi amfani da lokacin da ya rage, ko da kaɗan ne, mu ɗan karanta abun da ya sawwaka daga shi ibaran musannif, wadda musannif yake cewa: aqidatuna fillahi ta'ala, aqidan mu dangane da Allah madaukakin sarki, wadda muka tabbatar cewa akwai shi dogaro da waɗannan dalilan guda huɗu. Sai yake cewa: na'taqidu anna Allah ta'ala wahidun, muna i'tiqadin cewa Allah madaukakin sarki ɗaya ne. Wannan shi ake kira da tauhidul wahidiyya, bi ma'ana ɗaya ne da ba shi da abokin tarayya, ba shi da abokin tarayya. Wannan kenan. Sannan wahidun, sai ke cewa ahadun, bi ma'ana tauhidul ahadiyya, bi ma'ana ɗaya ne basiti fi kibali tarkib kenan, ma'ana shi ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya, sannan basiti ne, ba murakkab ba. Wannan shi yasa ba manta ba mun yi ishara zuwa ga abunda ayoyin Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mun yi bayani a baya yadda muka ga waɗannan ayoyin sun ƙunshi dukkanin marahil na tauhidi, wadda bayani ya riga ya gabata. Don haka wannan wahid da ahad akan maganan wannan hakika din ne na kashe-kashen tauhidi. Sai ke cewa laisa kamithlihi shay. Da zaka kaddara cewa inda zaka kwatanta kamar Allah madaukakin sarki, to kamar sa ba shi da tamka. Kamar Allah madaukakin sarki ba shi da tamka. To bare kuma Allah madaukakin sarki, ta ina zai zama na cewa yana da tamka? Ba zai. Farazan da zaka kaddara kamar Allah madaukakin sarki, to zaka samu ba shi da tamka. To ta ina bare kuma shi Allah madaukakin sarki? Dan haka Allah madaukakin sarki laisa kamithlihi shay'un, ba wani abu da ya zama na cewa tamkar Allah madaukakin sarki ne, kamar Allah madaukakin sarki ne. Ba shi da tamka, ba shi da wanda yake kwatankwacinsa, shi kadai ne. Don haka wannan shine abun da wannan fakara yake nunawa. Qadimun, wannan sifa ce wacce take cikin sifofin Allah madaukakin sarki, wanda yayi bayanin wannan sifa din lam yazal, bi ma'ana ba a samu wani lokaci wanda babu shi ba, bai gushe ba kuma ba zai gushe ba. Ma'ana ba a taɓa samun wani lokaci da za a ce wannan lokacin ba Allah ba, saboda mene? Samuwa zati ne a gare shi, bal shine ma hakikanin samuwa. To kaga kuwa tunda ko haka ne, magana ya ƙare. Samuwa zati ne a gare shi, don haka ba wani lokacin da za a ce yanzu ba shi sannan sai aka same shi, wanda mu ne halitta su ne aka samu lokacin da ba su sannan sai aka same su. Al'ata alal insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Wannan halitta kenan. Amma mahalicci fa la, qadimun ne, ma'ana ba wani lokacin da aka taɓa yi wanda babu shi, wala yazal, kuma ba wani lokaci a nan gaba da za a samu wanda babu shi, la a farko wala a tsakiya wala a ƙarshe. Kowane lokaci samamme ne shi. Yake cewa huwal awwal wal akhir, shine na farko, kafin sa ba wani, shine na ƙarshe, bayan sa ba wani. Alimun hakimun, Allah madaukakin sarki masani ne, hakimi ne. Waɗannan dalilan da muke ambata, wanda Sheikh Al-Muzaffar yake ambata, a nan gaba za mu zo mu ga dalilan da zai tabbatar mana da su. Ba wai ana ambatan su ba ne haka kawai ana sifanta Allah madaukakin sarki ba tare da dalili ba. La, akwai dalilai na hankali da suke tabbatarwa da Allah madaukakin sarki waɗannan sifofin da muke ambata din, wanda za mu zo bayan mun kammala bahsin tabbatar da samuwan Allah madaukakin sarki. Bahsin da zai zo mana shine tabbatar da bayani akan sifofin Allah madaukakin sarki da kuma bayani akan haƙiƙanin dalilin da zai tabbatar da waɗannan sifofin, dalili na hankali ba dalili na shari'a ba, wanda duk da akwai dalili na shari'a din, amma wannan mu'ayyid ne na wancan. Wannan kenan. Zai to sai ke cewa adilun, sannan kuma adali ne, wadda aqida ne na makarantar Ahlul Bait alaihi salam, wadda sun yi tarayya da su a waɗannan aqida din Mu'tazila, wadda suke ganin cewa Allah madaukakin sarki adali ne, ba zai taɓa yiwuwa Allah madaukakin sarki ya zama na cewa zalunci ya gangaro daga gare shi ba, adali ne, magana ya ƙare. Sabanin wasu makarantu da suke ganin cewa ta iya yiwuwa Allah madaukakin sarki ya zalunci, saboda mene? Ba a tambayansa akan abin da yake aikatawa. In ya aikata abu, ba wanda zai tambaye shi me yasa yayi, sai dai wasu ne halitta ne, in suka yi abu za a tambaye su me yasa su. Inda Allah madaukakin sarki yake cewa la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Allah madaukakin sarki ba a tambayansa kan me yasa ya aikata abu kaza, amma shi zai tambaya me yasa aka aikata abu kaza. Haka kaga kenan su suke ganin cewa dogaro da waɗannan abubuwan da wasu abubuwan da suka dogara da shi marasa tabbas, waɗanda ba dalilai ba ne.
Wadda a muhallin su za mu yi bayani shine cewa Allah madaukakin sarki ya ga dama ya yi zalunci, wadda mu kuma muna tsarkake Allah madaukakin sarki daga dukkan wani abun da ya shafi zalunci, saboda duk wani mummunan abu ba zai iya fito daga Allah madaukakin sarki ba. Wannan kenan. Sai yake cewa adilun hayyun, wanda tana cikin sifatu thubutiyya alhaqiqiyya. Qadirun, wannan shi ita ma tana cikin sifatu thubutiyya. Sai yake cewa ghaniyun sami'un, mawadaci ne, wanda yana daga cikin abubuwan mamaki kaga bawa yana siffanta Allah madaukakin sarki da gangan jiki, wanda duk lokacin da kace Allah madaukakin sarki yana da gangan jiki, yana da jiki, yana da hannu, yana da kafa, yana da fiska, yana da sauransu da sauransu, abun da kake cewa shine Allah mabukaci ne, ba mawadaci ba ne. Saboda mene? Duk wanda yake da hannu ai yana bukatan hannunsa. Kaga kenan yanzu bukatuwa, yana da bukatu kenan shi ma. Dan haka lokacin da Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid, wannan ayan kana ƙaryata ta ne, wa iyadu billahi. Saboda mene? In ka ce yana da hannu, kaga ba mawadaci ba ne kenan. Kai ne Allah ya ce kai ne mabukaci, amma Allah mawadaci ne. Ka ce Allah yana da hannu, kaga Allah yana bukatan hannunsa, wa bitali Allah ma ya zama mabukaci zuwa ga hannunsa. Yana da gangan jiki, dole yana bukatan gangan jikinsa. Yana da kujera, dole yana bukatan kujeransa. Yana tafiya, dole yana bukatan kafafu. Yana gani da idanu, dole yana bukatan idanu. Dan haka ya zama mabukaci ba mawadaci ba. Wannan kuma ƙaryatawa ne kai tsaye ga ayan Allah madaukakin sarki da yake mana bayanin cewa shi mawadaci ne. Shi yasa mu a makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam muna ganin cewa Allah madaukakin sarki mawadaci ne. Shi yasa ma basiti ne, ba murakkab ba. Da haka ba shi da gaɓoɓi, ba shi da ɓangarori. Duk shi yasa zama za mu ga, mu ci gaba, za mu ga inda Sheikh yake bayyanawa hayyun qadirun ghaniyyun sami'un basir, wadda imama alaihi salatu wassalam alaihi salam sun bayyana mana cewa Allah madaukakin sarki yana ji ne amma ba da kunne ba, kamar yadda Imam Sadiq salamullahi alaihi ya bayyana a wani daga cikin ruwayoyinsa cewa Allah madaukakin sarki yana ji amma ba da kunne ba, yana gani amma ba da ido ba, bal gaba ɗayansa gani shine gani shine ji, haƙiƙanin gani shine gani, haƙiƙanin ji shine ji, haƙiƙanin rayuwa shine rayuwa, haƙiƙanin ilimi shine ilimi. Haka ba wai yana da wani ɓangare ba ne, wadda mun yi bayani a baya, mafhumi na'am, mafhuman wani abu, wasu abubuwa ne mabambanta, amma misdaqan abu guda ne ga sahatul muqaddasa. Wannan kenan. To sai ke cewa falaisa alimun qadirun hayyu sami'un basir. Sai ke cewa wala yusafu bima tusafu bihi makhluqat, ba a siffanta shi da duk wani abun da ake siffanta abun halitta da shi. Inda sifa ce ta halitta da take banci halitta, ba a siffanta Allah madaukakin sarki da shi. Saboda mene? Shi bai yi kama da abun halitta ba ko ta wani ɓangare. Sai dai kamar yadda za mu gani, Allah madaukakin sarki a haƙiƙanin mutum, Allah maɗaukakin sarki ya ba shi wasu kamalat, wasu ɓangarori na kamala wadda sifofi ne da ana iya sifanta Allah maɗaukakin sarki da su. Wanda za mu ga cewa ana iya siffanta ɗan adam da cewa yana ya san abu kaza, mai ilimi ne. Amma Allah maɗaukakin sarki shi ma ana siffanta shi da siffan mai ilimi. Amma wannan sifan mai ilimi ta ɗan adam da wannan sifan mai ilimi ta Allah maɗaukakin sarki ɗaya ne? La, wannan muƙayyad ne, muhaddad bi haddin. Allah kuma maɗaukakin sarki iliminsa mutlaq ne. Da haka shi yasa ma in dai sifa ta keɓance halitta ne kaɗai, ba a siffanta Allah maɗaukakin sarki da shi. Kamar misali gangan jiki, ya keɓance halitta ne. Saboda mene? Abun da yasa kuma ya zama haka shine duk sifan da ta keɓanci mumkin tana lizimta na ƙasa ga Allah maɗaukakin sarki, wa bitali Allah kuma munazzahun ne daga kulli, daga dukkan na ƙasa. Kaga kenan gini akan haka, ka zo ka siffanta Allah maɗaukakin sarki da cewa yana da jiki, wannan ainul jahal ne billahi ta'ala. Shi yasa za mu ga a nan yake cewa la yusafu bima tusafu bihi al-makhluqat, duk wani abun da ake siffanta abun halitta da shi, ba a siffanta Allah maɗaukakin sarki da shi. A matsayin in ana siffanta abun halitta a matsayin sa na mumkin, to ba zai yi ka siffanta Allah madaukakin sarki da wannan sifa din ba. Falaysa huwa bi jism wala sura, ba jiki ba ne, ba shi da shakali, ba shi da hay'a. Walaysa jawharan, ba shi da bangarori na zahiri na maddi, ba shi da bangarori na hankali. Ma'ana basiti ne shi, ba shi da ajza aqliya, ba shi da ajza maddiya.
Sai ke cewa wala aradan walaysa lahu thiqlun aw khiffa, ba shi da nauyi, ba shi da sakwaikwai, ba shi da rashin nauyi, saboda wannan duk ɗabi'a ne na gangan jiki. Za a ce wannan yana da nauyi, wannan ba shi da nauyi, da sauransu da sauransu. Wala haraka aw sukun, sannan ba shi da motsi, baya haraka. Ma'ana tunda kamar yadda zamu sani, zamu gani, wannan littafin zai iya tashi daga nan ya koma nan, wannan haraka ne, daga intikali daga wuri zuwa wuri, wannan sifa ne na gangan jiki, sifa ne na halitta. Amma Allah madaukakin sarki fa ba shi da bukatan wannan, saboda aslan ba wani wurin da ya ɓuya masa, ba wani wurin da ya nisance shi, ba wani wurin da ya rabu da shi, bare ya zama da cewa Allah madaukakin sarki ya yi intikali daga wani wurin zuwa wani wurin. Kamar yadda wasu suke cewa bayanin hadisi mai ban dariya da suke nakaltowa ko da suke bayani akai, wadda yana cikin Isra'iliya tab'an, ana hadisi ne wanda Yahudawa da Nasara, ko mu ce Yahudawa, suka shigo da shi cikin addinin Musulunci, wadda shi ne maganan cewa Allah madaukakin sarki tsakiyar dare yana saukowa ko akan jaki ne, ya zo sama na ɗaya yana shela cewa akwai mai buƙata, ya tashi ya roƙe shi ya biya masa. Wannan zamu ga sifa ce ta halitta, ba sifa ce ta mahalicci ba wannan. Saboda mene? Kaga yana bukatan jaki kenan, yana da jiki, yana bukatan jiki, mabukaci ne, ba mawadaci bane. Mabukaci kuma abun halitta ne, ba wai mahalicci ba. Shi Allah ghaniyun ne. Sai ke cewa falaysa huwa bi jism wala sura walaysa jawharan wala arada walaysa lahu thiqlun aw khiffa wala harakatan aw sukun. Ba shi da waɗannan. Wannan kenan. Da haka zamu dakata anan insha Allah ta'ala.